To shi ma nan kitabullahi ya danganta ga jimlar da ka sa shi a cikin magana.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To mu yi gaba, tambaya ta shida. Sai ayar da ta ce ma qada'tum min linati.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Ma qada'tum min linatin, sai tambayar da ya ta shidan nan, sai ya ce to yanzu ga yaƙi da aka je, sai aka ce ma qada'tum min linatin, duk abin da kuka sare na dibino, aw taraktumuha, ko kuma kuka bashi tsaye, fa bi iznillahi, to da izinin Allah ne. Sai ya ce to ga Qur'ani, ina izinin da aka ba su aka ce su sare wancan? Ka san tambayoyin da suke yi din sun yi kama da na kafirai, amma kuma su musulmi ne.
Gaskiya ne.
Eh, su waɗannan sun Sardauna maula ba, tambayoyin da suke yi iri ɗaya da na kafirai wanda suka yi zamani da manzon Allah, amma kuma su musulmi ne. A ba za mu ce musu kafirai ba, amma tambayoyinsu ne iri ɗaya da na arna.
Gaskiya ne.
To sai suka ce yanzu ga Qur'ani, a nuna musu ina Allah ya bada izinin. Saboda haka babu wannan izinin cikin Qur'ani na cewa ku sare dibino kaza, ku bar kaza. Yanzu kai baka san abin da ake nufi da izinin Allah ba. Izinin Allah fa yadda ce ta Allah. Karanta mana ma asaba min musibati.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Allah ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah, ba wani abu da zai samu mutum na kowace irin musifa illa bi iznillah, sai da yadda Allah. To yanzu tambayar da zan maka, tunda ka ce magana izini ce, shi yanzu kana jiran idan wani bala'i zai zo ya same ka sai an ga hadisi yayi bayani ya ce wane na wuri kaza kaza zai same shi? Shi wannan abin ana nufin yarda Allah, sai da yarda Allah.
Ƙwarai ku.
Bari in ma misali, kamar yanzu in ce maka in Allah ya yarda, da izinin Allah gobe za mu je ɗaurin auren wani. Da izinin Allah ko? To yanzu sai in ce sai na buɗe hadisi na ga inda hadisin ya ban izini ya ce mu je ɗaurin auren wane, kai wane tashi ka je ɗaurin auren wane.
Babu.
Ashe yarda ne kenan. Dibinan da aka sare a wajen wannan yaƙi da yadda Allah ne. Da Allah bai yadda ba, ba za a sare su ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kamar yanzu kai ba garin da kuka je kuka yi ai kun je Mina kuka yi wa'azi ko inda kuka yi wa maula. Shin da kuka tashi daga wa'azin nan, da izinin wa kuka tai gida?
Da izinin Allah.
Da izinin Allah ko? To kawo hadisin da ya baku izinin, ya ce wani tashi ka tai gida, kai tulun Gombe tashi ka tai gida, kai kuma uban daba tashi ka tai gida, Tunkuza tashi ka tai gida. Ina hadisi wanda ya baku wannan izinin?
Babu.
Misali a cikin hadisi a buɗa, tunda sun gama ai da izinin Allah za su tai gida ko? Da suka gama maulai suka gama wa'azin, to ya kamata tunda sun yi maula sun yi wa'azi sun tashi, in wannan izinin yana nufin wai aya ce za a kawo, to tambaye shine wani hadisi ne, mu aje Qur'ani, wani hadisi ya ba su umarni ya ce kai uban da ba tashi ka tai gida? Ba da yarda Allah ba ne suka tai?
Da yarda Allah.
To shine ma shi ma wannan yaƙin da aka je aka ce duk dibinan da suka sare da yarda Allah ne.
Ƙwarai ku.
Allah ne ya yarda, da bai yarda ba ba za a yi hakan ba. Ina fata an gane karatun nan ya fito fili.
Ya fito.
To mu yi gaba, na bakwai.